Yanzu duk wannan abun daɗin ni kaɗai?
Ka san ni yanzu fa duk abin da kake so sai dai inda ƙarfi na ya ƙare ko kuma idan Allah bai bani ikon yi maka ba. Ka bani farin cikin da ɗan uwanka ya kasa bani.
Oga, ga nan fitowa Allah. Eh, yanzu muke waya da su, sun kai kayan. Je muka dawo Kaduna da Oga. Katsina.
Gobe kai ne can, jibi wancan garin, ka dawo rubutu. Dan Allah ka sake ni in koma gidanmu.
Banda baki da godiya Allah, me bana miki? In baki ce, in baki sha, in miki sutura, duk abin da ya taso na bukatun ki in miki, me yake buƙata kuma da ya wuce wannan? Eh to ga nan tahowa.
Wai kai ko ka san ko aure? Ka san me aure?
Yanzu fi sabilillah a haƙin aure ne ba na baki ci da sha, sutura, komai da komai.
Oke, abincin aka kawo ni ka bani kenan. Me yasa ban zauna gidanmu na ci abincin ba? Cikin yunwa ka gani ka ɗauko ni, ko kuma sun kasa ciyar da ni ne ka ɗauko ni ka ciyar da ni?
Idan ya zo, irin siginar za ki dinga bashi?
Har ban san da irin bakin da zan miki godiya ba.
Ina son ka gode min amma a uwar ɗaka.
Uwar ɗaka kuma a cikin ɗakin yayana kuma akan gadon shi ma?
Abin da manya suka kasa yi, ai yara sai su maye gurbin su sai ko? Wace kalar mace ka fi so a rayuwanka?
Ina son irin mace siririyar nan, amma yanzu tunda na same ki, alhamdulillah, masha Allah, yanzu ra'ayina duk yana kanki.